أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yini na 15 ga watan Safar, wata na biyu kenan cikin watannin musulunci, shekara 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoba na shekara 2020. Yau a wannan masallaci na Government College Juma'a Masjid Kaduna za mu karanta wannan littafi da ke hannuna mai suna Riyadun Nadira wal Hada'iqun Nayyiratu Zahira fil Aqaidi wal Funun al Mutanawwi'ati al Fakhira. Wato wannan littafi wanda ya wallafa shi shine babban malami a ƙasar Saudiya, Allah ji shi, Al'allamatul Imam Abdul Nasir ibn Sa'adi. Shi ne ya wallafa wannan littafi, ya sa mishi suna ma'ana dausayi wanda yake cike da ni'ima da kuma wato kamar gadin mai haske, kuma wanda yake mai cike da fure, wato cikin bayani kan abin da ya shafi aƙida ta musulunci da kuma fannoni daban-daban wanda suke ɗauke cikin addini, wanda yake duk musulmi na alfahari da wannan addini. Shehu Sa'adi ya yi wannan littafi ne kan wato fusul, wato rabewa daban-daban. Alfaslul awwal, fasali na farko, fi aqaid ad-din al-kulliyya. Wannan fasali zai yi mana bayani ne akan aƙidoji na addinin musulunci na gaba ɗaya. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wannan a cikin suratul Baqara kenan, aya ta 136. Qulu amanna billah wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan bayani da ya tabbata cikin wannan aya, kamar yadda aka ji inda ayar take da lambar ayar, wato yana bayanin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma musulmi da kuma neman su saba ma waɗanda ba su ba. Wato waɗanda ba su ba sun kasance suna sanya bambanci da ɓangaranci akan wato annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su domin su tsayar da addini, su kuma tsayar da adalci, sannan kuma su tsayar da amana da kuma wannan wato kyawawan ɗabi'u da ya wajaba a yi kwalliya da su, da miyagun ɗabi'u da ya haramta a ɗauke su abin wato ado. Allah yana ba da umarnin cewa mu musulmi ga abin da aka mana umarni, mu tabbatar da faɗin cewa a ƙudirce kuma a aikace, sannan kuma a bakunanmu cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, Alƙur'ani kenan, da kuma hikima, wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun yi imani da wahayin da ya tabbata zuwa ga annabawa kamar haka: Annabi Ibrahim, da Annabi Ismail, da Ishaq, da Yaqub, da kuma al-Asbat, Su ne 'ya'ya na Annabi Yaqub. Sannan mun yi imanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da shi na addini ta hanyar wahayi da aka yi ma Annabi Musa da Annabi Isa, da kuma duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da shi, wato na addini mai kima da daraja, ya bayar da shi zuwa ga annabawa daga mahaliccinsu. Ba ma sanya wato bambanci, ba ma bambancewa a tsakanin su annabawan baki ɗaya. Ma'ana dukkan suna da hanya ɗaya wanda saƙo ya zo musu daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma lalle mu mun kasance masu miƙa wuya ne, masu tabbatar da rungumar musulunci ne ga shi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine abin da aka mana umarni da inda za mu bambanta ga sauran waɗanda suke na Yahudu da Nasara, waɗanda ainihi suke yin ɓangaranci da kuma zaɓi na kansu na abin da suka so su yadda shi suke yadda da shi, wannan a ƙarƙashin son zuciya, wasu abubuwan kuma suke jifa da su. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana umarni a matsayin mu na musulmi, to mu imani daga abin nan da ya tabbata cikin littafi da kuma da abin da ya tabbata daga sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fil Qur'ani ayatun kathira, a cikin Alqur'ani mai girma akwai ayoyi masu yawa. Tashrahu hadhihi al-usul al-kulliyya wa tufassiluha. Wato waɗannan ayoyi masu yawa da suke cikin Alqur'ani suna ƙara yin bayani ga waɗannan tushe na gaba ɗaya, kuma suna rarrabe bayani yadda kowa zai gane. Wa tubayyinu asma Allah, sannan kuma suna bayanin sunayen Allah, waɗannan kyawawan sunaye na Allah, tare da abin da suka kunsa na kaɗaituwan Allah Subhanahu wa Ta'ala da su, da kuma na kore maganan wato kama ko tamka ko tarayya ga su waɗannan sunaye na Allah. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya kaɗaita da waɗannan kyawawan sunaye nashi, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kini, ba shi da wanda yake tamka a gare shi. Hakanan wasu fatihi da kuma siffofinsa wanda yake siffofin nan maɗaukaka, Allah Maɗaukakin Sarki ya kaɗaita da su ba tare da wani abin da ake ce mawai bila kaifin, ta ya wuce gaban wato a ce za a iya kamanta yadda siffa Allah Subhanahu wa Ta'ala take. Mana wala yuhitul mutafakkiruna bi amrihi, masu zurfin tunani bayan da za su iya kewayewa da al'amarin Allah, kamar yadda Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗi a cikin muqaddima na matunin Risala. Shi yasa yake faɗan masu hankali mai kyau, ya tabiru mutafakkiruna bi ayati, su masu hankali mai kyau, masu tunani mai kyau, abun lura a gare su shine ayoyin Allah Subhanahu wata'ala na halitta da kuma ayoyin Allah Subhanahu wata'ala na abin da ya shafi wato shari'a. Amma abin da ya shafi ainihin tsantsar zatin Allah Subhanahu wata'ala, su ba su da ainihin wato zurfafa tunani a kai, sai dai abin da ya tabbata wanda Allah Subhanahu wata'ala ya siffanta kanshi ko wanda annabin shi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da su. Sannan wa af'alihi, da kuma ayyukan Allah Subhanahu wata'ala, wato ayyukan Allah musamman samar da wannan halitta da take kewaye da mu, sama da ƙasa, da abubuwan da suke ɗauke da shi na nauyin da ke cikinsu, kamar ƙasa, nauyin da ke cikin ƙasa na abin da ya shafi wato matattu da ke cikinta, da abin da ya shafi wato ma'adinai, da kuma abin da ya shafi abubuwa na taska na arziki da ke ƙunshi a cikin ƙasa. Hakanan da abin da kuma nauyi da ke kan ƙasa, kamar mutane da aljanu, wayannan masu nauyi, da kuma sauran dukkan halittu. Wannan gaba ɗaya na abin da duk ƙasa ta kunsa tun daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai. Hakanan abin da duk sama ta kunsa tun daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, da abin da ke tsakaninsu, duka baki ɗaya aiki ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ta Alƙur'ani a cikin Suratul Safat tana cewa wallahu khalaqakum, Allah shi ne ya halicce ku, wa ma ta'maluna, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci abin duk da kuke aikatawa. Wato da mu da ayyukanmu dukkan halittar Allah ce Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne ya yi da dukkan abin da ke nan. Yana nuna mana ayyukan Allah kenan, halittar da Allah ya yi da mulki, duka mulki na Allah ne, da kuma wato gudanar da yadda duniya ke tafiya da yadda duniya ke tabbata. Wannan duka al'amari ne daga Allah. Ma'ana kenan, ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, kamar yadda Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa Allah ya ɗaukaka kuma ya fi gaban a ce akwai wani abu cikin mulkin shi sama da ƙasa wanda bai nufa ba, babu wannan abu. Wa ala'ihi, da kuma ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, allati la tu'addu wa la tuhsa, wanda ba iya ƙirga su ba kuma iya lissafe su. Allah ya kaɗaita wurin samar da su. Wannan akwai ayoyi na Alƙur'ani da suke wannan bayani kamar yadda ya ambata. Wa tufassilu ahwal al-yawm al-akhir, kuma akwai ayoyi waɗanda suke yin bayani daki-daki game da halayen wannan yini na ƙarshe, yinin da Allah zai tara na farko har zuwa na ƙarshe, mutanenmu da aljanunmu, zai tara su domin yi musu hisabi, zai tabbatar da ainihin wato adalcin shi a wannan wato tsayuwa ga dukkan mutane, kuma za a yi tabbatar da wato hukunci na wanda yake hukunci na yanke na gaba ɗaya. Wa ma fihi min al-hisab, da kuma abin da ke cikin shi na abin da ya shafi wato hisabi za a yi a wannan rana. Wal adl, da adalci wanda zai zama tsayayye, wanda Allah madaukakin sarki zai tabbatar. Wal fadl, da falala. Wal thawab, da kuma bayar da lada da sakamako kenan. Wal iqab, da kuma wato uquba, horo kenan, da Allah madaukakin sarki duk ya tanaje shi. Wannan duk ayoyi na Alƙur'ani sun yi bayani domin amfanin mutane ta hanyar kwaɗaitarwa don a ƙara wato azama, da kuma hanyar tsoratarwa don a yi takatsantsan. Wa tubayyinu ahwalar rusuli alaihim salatu wassalam, kuma wannan ayoyi sama na bayanin halayen manzanni, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan ma ta haka ne aya ta tabbata daga Alƙur'ani cikin Suratul Fatiha, inda wannan rabo ne na kowane bawa, mutum ko aljani, inda bayan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan wato girmamawa da godiya ga Allah da yin yabo ga Allah da ainihin wato ɗaukaka Allah na abin da ya shafi cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sannan da faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan tabbatar da kaɗaituwan ibada ga Allah shi kaɗai. To bayan nan sai ga addu'a ihdinas siratal mustaqim. Babu addu'ar da ta kai wannan addu'a a duk cikin abin da mutum zai roƙa, babu abin da ya kai wannan, domin wannan ita ce tabbatacciyar ni'imar da za ta amfani mutum duniya da lahira. Ya zama to cewa Allah ya shirya da kai tafarkin da yake miƙaƙƙe, babu karkata cikin shi, babu son zuciya cikin shi, babu halaka cikin shi. To shine wannan halayen annabawan, siratal ladina an'amta alaihim, wato cewa ka shirya da mu tafarki wanda yake miƙaƙƙe babu karkata a cikin shi, shine hanyar waɗannan da kai musu ni'ima na kenan manzanni da annabawan Allah subhanahu wata'ala da wanda ke biye da su na salihan bayi. Wannan da aya ta Alƙur'ani ta yi irin wannan bayani. Wa awsafihim, da kuma sifofinsu, wa hudahum, da kuma shiryar da suka tabbata a kai. Wannan da nufin mu kalla da mu koyi. Wa ma da'u ilaihi, da kuma abin da suka yi kira zuwa gare shi, wato sun kasance suna yin kira ne zuwa ga Allah, suna yin kira ne zuwa ga amma addinin Allah ya hidima, a tsare addini, a tsare ibada, a tsare yin kwalliya, wato a tabbata wurin yin kwalliya da kyawawan ɗabi'u, a yi nesa da ainihin miyagun ɗabi'u, a yi kwalliya da kyautata kyakkyawan mu'amala a tsakanin dukkan ɓangarori. Wannan shine abin da manzanni sai kasance suke kira a kai, kuma wannan baki ɗaya shi ake nufi da addini. To don ya zamanto cewa mu zama masu himma, masu yunƙuri wajen yin riƙo da haka. Sannan wal kutubil munazzalati alayhi, da kuma littattafan da aka saukar musu, wato a dunkule sannan kuma a rarrabe. Wannan an yi ishara zuwa gare shi kamar a dunkule an yi Allah madaukin sarki ya yi mana bayanin Attaura da Al'injil da Azzabur, ya yi bayanin annabawan da ya ba. Bayan nan kuma ya yi mana bayanin cewa akwai Suhufi Ibrahim, littafin da aka ba Annabi Ibrahim, wa Musa alaihi salam ma bayan attauran da aka bashi. To wannan shine a duka biyun kenan na ambata, a rarrabe da kuma a dunkule. Wa ma fiha min al-haqa'iq an-nafi'a, da abin da ke cikin wa'annan littafan na abubuwa tabbatattu masu amfanan duk wanda ya rabe su da kyakkyawan zuciya. Wal hidayatil mutanawwi'a, da kuma shari'a da ke kunshe cikin wa'annan littafan a ɓangarori daban-daban na abin duk da ya shafi rayuwa, wanda inda za a ɗauke su a aiki da su ɗin a tsakani da Allah, kuma ya zamanto abin da Allah ya nufa ɗin hakan aka nufa kenan, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin abin da Allah yake nufi cikin bayi, manzon Allah ya isar da wannan saƙon. Yanzu cicciɓe shi kenan akan fahimtar wanda suka riƙe manzon Allah wannan amana, suka kawo addini, suka yaɗa shi a duniya baki ɗaya. وقد جمع الله في هذه الآية بين الأمر الموجه إلى الظاهر والباطن. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya fuskantar a cikin wannan aya a tsakanin al'amarin da aka fuskantar da shi zuwa ga abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye. Wannan shine ƙaunin lisan, zancen da harshe ke faɗi, wal i'tiraf, da kuma wato confession kenan. Sannan kuma wa tahaqquq, da tabbatarwa, bil qalbi, cikin zuciya, bi jami'i hadhihi al-usul, da dukkan waɗannan tushe na addini. Wa bainal khudu'i, da kuma tsakanin abin da ya shafi wato kaskantar da kai, wal inqiyad, da jawuwa, fil batin wa zahir, wato ciki da bai, a cikin abin da ke koye kamar cikin zukata da kuma cikin abubuwan da suke bayyane na abin da ya shafi abin da za a furta da kuma abubuwan da za a aikata a aikace. Sannan wal ikhlasu tam lillah, da kuma wato tsarkake niyya wajen yin aiki, ma'ana kenan ikhlasi, nufin Allah wajen aikata aiki, wannan nufi wanda yake cikakke, bi jami'i huquqid, wannan ya tabbata ga dukkan haƙoƙin addini. To fa hadhihi al-aqaid as-sahihatu an-nafi'a, wa'annan aqidu wa'anda suke ingantattu kuma masu amfanarwa, tamla'ul quluba amnan, su ne suke cika zukata da aminci. Duk wanda ya ciccibe su akan fahimta ta ƙwarai, to za su cika zuciya wato da aminci. Wa imanan, kuma za su cika zuciya da imani. Wa yaqinan, za su cika zuciya da sakankancewa da Allah, ma'ana yaƙini, sakankancewa. Wa nuran, da kuma samun haske ta inda zuciya za ta haskaka. Wa hidayatan, da kuma shiriya, shine zaɓin hanyar Allah da kuma zaɓin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'abbudan lillahi, da kuma yin bauta ga Allah shi kaɗai da nisantar duk wata ɗimuwa na bauta ga wasu Allah. Wa ta'alluhan da dai abin da duk ya shafe mu ibada ɗin ga shi Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa inabatan ilayhi, da kasantuwan komawa zuwa ga Allah, wato cikin abin da ya shafi kyakkyawan tunani, duk da yadda bawa zai tabbatar da dai zai koma zai gamu da Allah. Wala takhfa ala Allah khafiya, kuma duk wani mai boyuwa bai boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da aka yi shi ana ganin an ɓoye shi, to bai boyu ba ga Allah subhanahu wata'ala. To abin da zai taimaki mutum, mutum ya tunanin komawa shi ga Allah subhanahu wata'ala fi kullin ahwal, a dukkanin halaye, abin da ya shafi wato a bayyane da kuma ɓoye, da abin da ke daga cikin zuciyar mutum, abin da zai faɗi a harshen shi, da abin da zai aikata a cikin gaɓoɓin shi, da abin da ya shafi abin da mutum zai gudanar da rayuwar shi, zuwa abin da zai ci da abin da zai sha, zuwa wurin da zai kwanta, zuwa yadda mu'amalar shi za ta kasance tsakanin shi da iyalin shi, tsakanin shi da 'ya'yan shi, tsakanin shi da 'yan uwan shi, tsakanin shi da maƙota, tsakanin shi da jama'ar da yake hulɗa da su. Ya zamanto cewa sun ginu ne akan wato shiriya ta addini. Wa ruju'an ilayhi, da kuma laɓewa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ita ce mafita, ya zama bawa ya laɓe ne zuwa ga Allah. Fi kullin nawazil, a dukkanin masifun da ke sauka, lalle ne ya wajaba da a laɓe zuwa ga Allah. Masifun halitta ce ta Allah, babu kuma wani abun da zai gagara ga Allah. Matuƙar za a laɓe ga Allah, to za a samu mafita. Sannan wal muhimmat, ga dukkan abubuwa masu muhimmanci.
Wa tuma'ninatuhu bi ma'rifati, da kuma yadda bawa ya kamata ya samu natsuwa ta hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sukunan, da dai samun wato natsuwa ɗin da samun wato kawaici da tabbata, ila zikirihi, zuwa ga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wa sana'i alaihi, da kuma yin yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan ayoyin abin da suke nunawa kenan. Mana yake cewa duk da haka kuma wannan ayar idan muka sake kallanta, wato wannan aya tana nan ne ga wasu durus da kuma ibar, wato wasu abin koyo da kuma abin lura. Za mu ga cewa tujibu lil abdi quwwata tawakkuli ala Allah. Wannan aya na wajabta ma bawa ƙarfin dogaro ga Allah shi kaɗai, wal i'timadil kull kamil, da kuma wato jingina wanda yake cikakke, wal isti'anati bihi, da kuma neman taimakon Allah shi kaɗai, fi muzawalatin a'malid diniya wa dunyawiyya, wato wajen yin kusa ga ayyuka irin na addini da kuma ayyukan abin da ya shafi duniya. Za su wannan aya na kawo mutum ɗauki na abin da ya shafi wato dogaro ga Allah, da abin da ya shafi wato jingina, cikakkiyar jingina ga Allah, da kuma neman taimakon Allah shi kaɗai a cikin kowane hali. Wannan ƙarshen wannan zaman kenan cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah ya sa ya amfani mu, ya amfani da masu saurare. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an